Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan darasi za mu ɗauki buruji guda biyu, burujin Mizan da kuma burujin Al'aqrab insha Allah. Za mu fara da burujin Mizan, wanda in kana da wani muhimmin al'amari da kake so ka fara, akwai buƙatar ka jinkirta shi zuwa nisifi na biyu na wannan watan, ma'ana watan in ya raba tsakiya abin da ya gaba, ko kuma ka ajiye shi har zuwa 22 na wannan watan yayin da rana za ta yi intikali daga burjin Asad kenan. Kazalika a nisifi na biyu na watan kenan, kaukabin Zuhra zai kasance a gefen kaukabin Shams kenan a gidanka na 12, wanda zai baka damar yin mu'amala da wasu damuwoyi na da da suka gabata. Insha Allah za ka samu damar warware ko da wasu ne daga ciki, kuma za ku iya samun dama ta dawo muku da wasu kuɗaɗe in akwai wasu lamura wanda suka kasance da an samu jinkiri a ciki. Akwai yiwuwar dawo da mu'amalan nan ko kuma dawo da wasu kuɗaɗe da suka riga da suka maƙale. Kazalika musamman wasu daga cikin ku, ma'ana 'yan aihuwar goma ta biyu, kaukabin Zuhura tunda yana dab da intikali zuwa Azra'u zai ba ku wasu damammaki na samun kuɗi da ci gaba insha Allah. Kuma a jumalce masu wannan buruji na Mizan, rana tana 11 ku haliyan, mumkin zai iya yiwuwa ku samu indimami, ma'ana shiga cikin wani taro ko wani al'amari na mutane ko wani koyan wasu abubuwa ko wata mu'amala dai da mutane ko wasu firarraki ko wani tattauna ko meeting ko abin da ya kama da haka. Sai dai tare da haka kuma akwai yiwuwar dawowar wasu tunaninnika ko wasu al'amura na baya wanda zikrayat ne, wani abu ne da ya riga ya gabata, za a tuno ko za a taso shi, ko kuma wani abu dai haka wanda zai iya damun mutum, zai iya damun mutum kenan, sai ya kula cikin alaƙar shi da sauran mutane. Wanda da masu wannan burjin in dai hakan ya taso, abin zai ɗan ɗaga musu hankali sosai, amma akwai buƙatar kada su sa damuwa a cikin ransu sosai. Wannan tasirin Murika ne. Sannan shawara mai mahimmanci, za a iya shiga lamarin balaguro ko hijira ko barin wani guri ko wani karatu mai nisa ko ziyara ta wani guri wanda yake mai tsarki ko wani guri wanda yake birge masu wannan burjin, ko kuma saɓawa wasu dokoki ko haɗurra a cikin balaguron ko akan hanya. Wannan duka abubuwa ne da ake buƙatar masu wannan burji su kula da su kuma su kiyaye, musamman in balaguro kake ko ma a cikin gari kake kana tafiya, ka riƙa kulawa da abin da ya shafi tuƙi a gaskiyar magana, musamman lokacin taraju'in Utarid. Sai ranar 19 ga wata lokacin iktimalul qamar, akwai natija dangane da mata ta samun juna, akwai sa'a sosai dangane da iktimalul qamar kenan ranar 19 ga wata ɓangaren mata kenan. Sannan kuma akwai na wani wata natija ha'ila wanda ta keɓanci fannin iyali ko yaranka ko abin da ya kama da wannan ko yaranki, saboda yara za su kasance ma'ana sun samu wani abin da uwaye za su yaba, ya danganta, kuma a kula da su. Zai iya yiwuwa a iyalinku su shiga cikin wata ƴar mushkila ko su taɓa wani ko su yi wani faɗa ko wani abu dai haka wanda bai da daɗi. A kula da abin da ya shafi fannin yara musamman lokacin iktimalul qamar. Sannan wasu daga cikin masu wannan buruji na Mizan zai iya yiwuwa su yi ta kashe kuɗi, riba da za a samu wasu 'yan canji za su kashe kuɗi misali saboda kawai ɗan wani ɗan morewa haka nan. To akwai kuma buƙatar kada su manta da za a iya musu yaudara ta atifi, kamar yaudara ta soyayya ko yaudara ta cin amana, ko kuma wanda ka yarda da shi ya gitta ma ko ya ma wani abin da ba shi ba, za a iya samun wannan saboda tasirin Neptune wanda yake a burjin Hutu. Wannan nasihohi ne masu muhimmanci dangane da masu wannan buruji, za mu iya taƙaitawa da su sai mu tsallaka burjin Al'aqrab. In mun fara bayani dangane da masu burjin Al'aqrab, kaukabin su wanda yake hakim shine kaukabin Murika. To zai yi iktirani, ma'ana wata haɗuwa tare da kaukabin Jupiter Mushtari, kuma iktirani ne wanda yake mai nauyi saboda a ina ne? A manzilar su ce ta takwas, ma'ana takwas ɗinsu. Saboda haka malaman falaki na musu nasiha da cewa su nisanci guri wanda yake da haɗurra, ko ma wani irin guri ne ko wani nau'in abubuwa ne, in dai akwai hatsari a cikin su to su ɗan nisanta gaskiya. Da kuma kutsawa cikin wasu alaƙoƙi wanda suke masu nisa ba tare da nazari ba. In an ce alaƙa mai nisa, wani kasuwanci ne da kake sa ran zai yi kaza, wata soyayya ce, wani ƙulla wata yarjejeniya ce da mutum, ka tsaya ka yi nazari sosai, ka yi nazari sosai, za a iya samun asara ciki. Sannan za ka samu masu wannan burji na Aqrab, ɗaƙa ta Murika za ta iya ingiza su zuwa buƙatuwa wajen misali maza ko mata, nau'in jima'i kenan.
Wanda kuma a irin wannan yanayin abubuwan ana kuma yanayi ne wanda zai kasance kwaɗan shi ya aure su sosai, su kula. Kuma za a iya samun cututtuka, musamman irin mutanen da ba sa kama kansu, za a iya samun cututtuka a cikin wannan tasirin na Murika. Akwai yiwuwar kamuwa da nau'uka na rashin lafiya sosai. Sannan kuma akwai ƙarin nauyin bashi zai iya aure su, su kula sosai. Da kuma haɗurra da al'amurat da na yi bayanin su, al'amurat da cututtuka wanda ko dai wani irin rashin lafiya ne, su kula sosai. Kuma akwai mu'amala ta sirriya, wani abu da za a yi cikin sirri ba kowa ya sani ba, ya danganta ko ma wani nau'in abu ne. To in ka kula, in dai kana da mu'amala ta sirri, to galiban ma mafi yawa daga wannan mu'amalolin da za a yi dangane da masu wannan buruji na al'aqrab, fin nihaya a ƙarshen abun, ƙarshen zai kasance sai ne ba lallai a samu sakamako mai kyau ba. In dai kana da wata mu'amala da ba kowa ya santa ba, to kai ɗarɗar da ita, zai iya yiwuwa gawo ya juye da mujiya. Sannan ba abubuwa marasa daɗi ba ne kaɗai suka ta'allaka da burjin nan a wannan watan, inda wiladatul qamar kenan tun farkon watan kusan 4 da wata, akwai damammaki na fara sababbin aiki da kuma samun gurin aiki sabo, ko kuma komawa ila almashru kana matarukan, wani aiki da da ana yi da kai ko kuma da kana yin shi ya zama ka bar shi, to akwai damammaki na komawa kan wannan aikin kuma a ribaci abun. Sannan ihtimalul qamar wanda mun yi ta bayanin shi a 19 ga wata zai kasance ne a hudun kakai dalo kenan. To zai kasance masu wannan burujin kafin wannan lokacin ko tun daga yanzu suna jira na tafiya wani guri ko kuma wani al'amari da yake ɓance abin da ya shafi gida ko iyalansu. Kuma in ma balaguro ne, in ma wani guri ne za su tsallaka su tafi, ko wasu abubuwa ne da suke jira a halin yanzu, ko kuma nan gaba ne za su fara jiran wannan abun ko za a yi musu magana. To intiƙalin yana da muhimmanci diba da iktimalul qamar a hudun su abu ne wanda ya shafi gida ko barin gida ko zawa gida ko harkar iyali ko dai abin da ya kama da wannan. Duk dai abin da za a aiwatar abin da ya shafi gida abu ne mai kyau wanda za a ci moriyar abun. Ko da wani kasuwanci ne zaka girka ka gina a gida ko wani abin da dai iktimalul qamar lokaci ne da ya daidai. Za mu iya taƙaita a nan dangane da wannan buruji biyu, sai mun haɗu a buruji na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.